إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a daidai wannan lokaci kuma a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani ikon ganin wannan lokaci tare da bani ikon sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Darussalam, gidan aminci. Idan dai kuna biye da mu masu kallo da saurare, a shirye-shirye da suka gabata mun yi ta tattaunawa ne akan wato gidan aminci, gidan aljanna kenan, sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayin shi masu taƙawa, bayin shi salihai da suka bi shi da gaskiya a gidan duniya. Bayanai dai sun gabata na abubuwa daban-daban da muka taɓa. To yau kuma in Allah ya so ya yarda, za mu tashi ne akan wani maudu'in wanda yake da alaƙa da irin ni'imomi da kayayyaki na jin daɗi na more rayuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayan shi na ƙwarai a gidan aljanna. Za mu tashi akan abin da ya shafi shimfiɗu da kuma fulilluka da kaya daban-daban irin su kafet da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wa 'yan aljanna, waɗanda yake waɗannan abubuwa na alfarma ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin littafin shi mai tsarki. Muna amfani da waɗannan abubuwa da suke da irin wannan suna da muka ambata na zannuwan gado, irin su kafet, irin su fililluka da dai sauransu. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya mana tanadi a cikin aljanna. Sai dai kamar yadda kullum muke faɗi, zai iya yiwa ya kasance an samu kamanceceniya gurin suna da wani abu da aka ambata a cikin aljanna da kuma ƙila wanda muke amfani da shi a duniya. Amma kuma a cikin aljanna lallai ba ɗaya ba ne da irin wanda muke amfani da shi a duniya, saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam da ke cewa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya tanadawa bayan shi na ƙwarai a cikin aljanna abubuwan da ido bai taɓa gani ba, sannan kuma kunne bai taɓa ji ba, sannan kuma wato zuciya bata taɓa tunano shi ba ko ta hararo shi. To saboda haka a haka ne ya kamata mu dinga ɗaukan dukkan waɗansu abubuwa da muka ji cewa akwai su a cikin aljanna. Za mu iya jin cewa kamar sunan ya zo ɗaya, amma haƙiƙanin yadda yake to Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sani. Za mu tafi kai tsaye ga Suratu Al-Ghashiya. Wannan sura mai girma ta kawo mana bayanai akan wato sakamako na mutanen wuta, Allah ya tsare mu. Sannan daga baya kuma ta kawo mana sakamako da bayanai akan ayyuka na mutanen ƙwarai, mutanen aljanna, da kuma irin wato aikin da suka yi da dagewa da suka yi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su sakamako mai girma. Daga cikin waɗannan sakamako da Allah ya ba su a cikin gidan aljanna akwai abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a cikin waɗannan ayoyi da zan karanta a yanzu in Allah ya yarda. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wujuhun yawma'idhin na'ima lisa'yiha radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya fiha 'aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyyu mabthutha. ‘Yan uwa masu girma, waɗannan jerin ayoyi da na karanto suna ɗauke ne da abubuwa daban-daban wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayan shi na ƙwarai 'yan aljanna. Amma mu tafi kai tsaye ga asalin maudu'in wannan darasi namu na yanzu, wato abin da ya shafi wato kayayyaki na shimfiɗa na alfarma na alatu da kuma kayayyaki Irin na kashin gida da fulilluka da dai sauransu da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayan shi muminai a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin aljanna akwai waɗannan abubuwa da suka gabata, sannan kuma akwai abin da ya shafi wato wane mariku masfufa. A cikin aljanna akwai abin da ake kiran shi namarik. Malaman tafsiri suke cewa abin da ake nufi da namarik, ai ana nufin wato fululluka kenan, wanda yake matasai da ake tada kai da su yayin da aka kashin gida ko lokacin da aka kwanta saboda hutawa don shaƙatawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tanaje su a cikin aljanna domin bayan shi na ƙwarai. Kuma idan muka lura, ko a duniya bacci idan mutum yana yi a cikin gidan duniya kenan, duk lokacin da aka ce babu fulo tare da kai ko kuma babu wani matashi, sai ka ga cewa ka takura. Ƙila ma yayin da mutum zai tashi daga wannan bacci da ya ko wannan kashin gida da ya yi, sai ya tashi ya ji cewa wani ɓangare na jikin shi yana mushi tsami, ko ya ji kaman irin jikin shi ba lafiya haka sosai. Saboda menene? Bai samu ya miƙe yadda ya kamata ba, kuma ya ɗan tasa ya ɗaga kan shi kaɗan. To wannan a duniya kenan, wato fululluka da kayan kashin gida, ko da a zaune ake, akan ajiye waɗansu wato fululluka wanda a turanci akan ce musu throw pillows, wanda mutum zai zauna yana kashin gida yana jingina da wannan abin ya dafa shi, wanda akwai nau'i nau'i kala kala na alfarma wanda ana amfani da shi a duniya. To Allah Maɗaukakin Sarki ya tanade su ga bayan shi na ƙwarai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗannan abubuwan kuma ma'ana a jere suke kaman a sahu-sahu. Abin da ake nufi an tsara su, wannan yana nan, wancan yana can, wato an haɗa su kaloli masu kyau ta yadda za su dace su zama suna da ban sha'awa, domin irin tsari da ke cikin aljanna, kuma domin hidima da aka tanadawa wato bawan Allah na ƙwarai da ya bi Allah da biyayya da da'a, sai ya kasance an jera mushi waɗannan abubuwa yadda yake so kuma yadda za su ba shi sha'awa a cikin aljanna. Kuma ko a nan duniya kusan yadda mutane suke yi kenan. Da za a je ga amare misali ɗakunansu, sun san yadda suke abubuwansu, mata sun san yadda suke tsara waɗannan abubuwa, sun san irin wanda suke yayi, suke sha'awa, suke so, zai kasance sun sa shi a ɗakunansu, a kan gadonsu, kuma sun shirya shi gwanin ban sha'awa. To na aljanna wane mutum? A taƙaice dai a can gidan aljanna waɗannan abubuwa a jere suke, a tsare suke, a kan oda aka sa su. In ka gani abin zai baka sha'awa, za ka ga cewa kowane kala an sa shi yadda ya kamata kuma kowanne a gurin shi. Wannan kenan kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana akan irin waɗannan abubuwa na matasai da ke cikin aljanna. Sannan kuma a cikin aljanna Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ce wani mariƙu masfufa, sai yake ce mana kuma wazarabiyyu mabthutha. A cikin aljanna har ila yau akwai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayin shi na daga shimfiɗu wanda yake a shimfiɗa suke ga sunan gwanin ban sha'awa, abin da ya shafi kafet iri-iri wanda baka tunani. Duk abin da zai zo zuciyar ɗan aljanna na daga abin kafet da ake amfani da shi ake takawa, to lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadi mafi girman daraja kuma mafi kyawu mafi ban sha'awa a cikin aljanna. Ga sunan a barbaje a wawwatse a cikin aljanna, 'yan aljanna suna taka su kuma suna kai komo akan waɗannan abubuwa na alfarma. Shi ma ko a nan duniya mun san irin daraja da waɗannan kafet suke da shi, da irin waɗannan shimfiɗu suke da shi. Kusan bayan an gina gida sai an zo an samu ƙwararru sun zo sun duba irin kalan fentin da aka sa a gida, sannan sai a duba kafet ɗin da zai dace da irin wannan gidan domin ya zama yana da ban sha'awa a ido, don ya dace da irin kujeru da aka ajiye a wannan gida, don ya dace da irin waɗannan wato filo-filo da ake kashin gida da su. To a cikin aljanna wane mutum? A duniya ma an yi haka, balle a aljanna gidan daɗi, gidan aminci. To haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tanaji irin waɗannan abubuwa a tsari, cikakken tsari. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lissa'iha radiya fiha ainun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a. Idan muka ɗan koma baya kaɗan, duk da yake muna bayani ne akan abin da ya shafi filalluka da shimfiɗu da suke cikin aljanna, Allah Maɗaukakin Sarki a baya yake ce mana a cikin aljanna akwai gadaje maɗaukaka. Ko babu komai, da zarar mun ji an ce gadaje maɗaukaka, shin zai iya yiwuwa a yi amfani da gado ba tare da abin da za a shimfiɗa a kan shi ba?
To kun ga kenan kayayyaki na shimfiɗa kenan akwai su a cikin aljanna na musamman, zannuwan gado da ko menene kake buƙata, tun da cewa ga waɗannan gadaje Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadi irin waɗannan wato zannuwa da za a shimfiɗa domin ni'ima, domin falala ga 'yan aljanna, wanda yake nan gaba kaɗan za mu zo mu ji yanayin yadda ma shi kanshi zanin gadon aljannan yake wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayan shi na ƙwarai. Sannan ko bayan nan, wa akwabun mawdu'a, akwai abin da ya shafi kofuna a cikin aljanna, wanda dama wannan ya riga ya gabata a cikin bayanai na irin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada a cikin aljanna ga bayan shi na ƙwarai. Akwai kofuna nau'i-nau'i waɗanda yake suna nan a ajiye don amfanin aljanna, suna ɗauke da ruwan sha mafi tsafta, suna ɗauke da zuma na aljanna, suna ɗauke da abin da ya shafi giya ta aljanna fara tsaftatacciya da dai sauran abubuwa irin waɗannan. Allah ya ba mu dace. To idan muka je ga wata ayar da take bayani akan wato irin abubuwa na shimfiɗa da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayan shi a cikin aljanna maɗaukakiyar daraja, akwai faɗin Allah a cikin Suratun Rahman. Don wannan sura tana cike da ni'imomi da irin baiwa da sakamako mai girma mai gwaɓi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayan shi. Allah yake mana bayani yake cewa muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraqa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa 'yan aljanna a cikin aljanna suna kashin gide. Mu lura sosai jama'a, wato kashin gida ko a nan duniya wato wata irin sifa ce kuma wani irin yanayi ne da mutum yake samun cikakken nutsuwa, wadda kusan idan mutum ɗan kasuwa ne ya je ya yi wato gwagwarmayar rayuwa, aka yi kasuwanci aka fafata, ko kuma aka je harkar karatu aka dawo, da mutum ya koma gidan shi ko ɗakin shi wani lokaci ba wai bacci ba ne yake fatan ma a ce ya fara yi, shi dai a'a ya je ya ɗan zauna ya ɗan kwanta kaɗan ya kashin gida, sai ya ɗau lokaci a haka yana cikin nutsuwa jama'a. To ko a duniya wannan yanayi ne wanda ɗan adam na son shi kuma yana ɗeba kewa da shi. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tanadawa ɗan adam bawan shi wanda ya bi shi da gaskiya irin wannan sifa a cikin aljanna wadda yake zai dinga yin ta yana matuƙar jin daɗi cikin nishaɗi. Sannan kuma wannan kashin gidan ba wai haka kurun ba, ala furushin bata'inuha min istabraqa, akan waɗansu irin shimfiɗu a cikin aljanna wanda yake waɗannan shimfiɗun abin da aka sa a cikin shimfiɗan, ma'ana ta cikin shi a tsakiyan shi wanda yake ba a zahiri ba wanda ake gani, ta tsakiyan wannan abin shimfiɗan wani irin wato abu ne na alfahari wanda ake kiran shi istabrak. Istabrak shine dibaji ko ka ce alhariri wanda yake mai kauri. To shine a cikin shimfiɗa da 'yan aljanna za su kwanta su kashin gida akan shi a cikin aljanna. To kuma wannan shi ma dai yana ƙara nuna mana cewa wato dukkan abubuwa da muke gani a wannan duniya ɗin nan da ake amfani da su na kwanciya da shimfiɗu da sauransu, abubuwa ne wanda muna amfani da su a nan, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci irin waɗannan sunaye don mu san cewa yadda muke son wannan muke nishaɗantuwa da shi, to a cikin aljanna akwai abu mai wannan sunan wanda yake ba mu san yadda yake ba, amma ana siffanta mana, amma ko shakka babu ya fi irin na duniya ɗin nan. Hasali ma kana iya cewa su mutanen duniya yadda ƙila suka ɗan duba yadda ayoyin Alƙur'ani suke, kawai sai su ce to su ma ɗin bari su yi wani abu wato kwatankwacin yadda aka siffanta, duk da yake sun san ba lallai ba ne ya kai irin wannan na cikin aljanna. So ko a nan duniya akwai zannuwan gado iri-iri waɗanda suke halartar kasuwanni ko 'yan kasuwa sun sani, masu bizines na zannuwan gado da sauransu da barguna. Akwai zanin gadon da za a gan shi tsuran yadi ne wanda yake bai da kauri, sannan kuma akwai zannuwan gado na alfahari wanda yake a tsakankaninsu an ratsa su da waɗansu irin kushin da katifu masu taushi, ta yadda idan an kwanta da su sukan zama wato zanin gado za ka kwanta kana jin taushi, in kuma ka ga dama ka yi amfani da wannan zanin gado a matsayin abin da za ka rufe da shi. Ya jama'a, wannan a duniya kenan, ina ga na aljanna. Sannan kuma wannan na aljannan nan istabrak ɗin nan, malamai suke cewa wani irin zanin gado ne kamar yadda muka faɗi, a tsakiyan shi daga cikin shi abin da ba a gani daga ciki da aka sa sinadarin shi shine istabrak. Istabrak ɗin nan alhariri ne mai kauri kamar yadda na yi bayani. Sannan kuma malaman tafsiri suke cewa an ɗinke shi da zare na zinari. Ya jama'a, mu lura sosai, duk wata harka ta ni'ima da ƙasaita da jin daɗi a cikin aljanna sai mu ji ana ambata mana zinari, lu'u-lu'u, Azurfa. Abubuwa ne masu daraja, masu tsada, wanda yake samun su wato da kamar wuya. Wai gurguwa da auren nesa, ba kowa ba ne yake samu, sai wanda Allah ya bawa nasibi ta abun duniya, ta arziki, sai ɗaiɗaikun mutane da yatsu ake nuna su. To amma dan a nuna ba komai ba ne, ba wai ma zinaran zaka sa a hannunka ba ne ko zaki dan kunne da shi ko zaki yi shi a matsayin sarƙa. A'a, abin da za a kwanta da shi a kan shi shine ma zinarin gaba ɗaya. Kamar yadda bayanai sun riga sun gabata, kofi gashi nan na zinari, abubuwa dai iri-iri. To wannan kaɗan kenan daga cikin ni'imomin aljanna da kuma irin abubuwan shimfiɗa da 'yan aljanna suke kwanciya, suke kashin gida a kan shi a cikin aljanna. Muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraq wa janal jannatayn dan, inji Allah maɗaukakin sarki. To idan muka je ga wata ayar ita ma da take ƙara bayani, take fayyacewa akan irin wato abubuwa na shimfiɗa, kayan alatu, kayan ado da Allah maɗaukakin sarki ya tanadar wa bayan shi na ƙwarai a cikin aljanna. Akwai inda Allah maɗaukakin sarki a cikin dai still Suratul Rahman, daga can ƙarshe-ƙarshe, idan mun ƙara karanta waɗansu ayoyi kafin mu kai ƙarshenta, Allah maɗaukakin sarki yake cewa muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyin hisan. 'Yan aljanna a cikin aljanna suna kashingiɗe wani lokaci kenan a kan rafraf. Malamai suke cewa rafraf ɗin nan zai iya zama riyadul janna, suna kashingiɗe a cikin dausayin aljanna. Aljanna dausayi ne wadda yake ganyayyaki na ban sha'awa, kwarra, kaloli masu kyau masu faranta ido. To suna kashingiɗe a dausayin aljanna, sannan suke cewa a kan wani irin tufafi wanda za ka iya ɗaukan shi kamar zani ne na shimfiɗa. To a haka 'yan aljanna suke kashingiɗe a kan irin waɗannan abubuwa a cikin aljanna. Bayan nan kuma wa abqariyin hisan, sannan suna kashingiɗe a kan abin da ya shafi kafet kafet da shimfiɗu na alfarma masu daraja, masu kyau, masu ban sha'awa, wanda ɗan adam lallai lallai da ya samu wannan babu wani abu kuma da yake buƙata, ni'ima ta gama cika gare shi, saboda dukkan wani nau'i na jin daɗi Allah ya tanada mushi a cikin aljanna maɗaukakiyar daraja. A taƙaice ya 'yan uwa, waɗannan ayoyi suna ƙoƙarin nunar mana, sannan suna ƙoƙarin tsinkayar da mu, suna ƙoƙarin mana ishara zuwa ga irin abubuwa kaɗan kenan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin aljanna na daga kayan shimfiɗa, kayan filo, matasai da dai sauransu, wanda yake a duniya mutane suna bege kuma suna burin irin waɗannan abubuwa. Abin da ya rage kuma da ba faɗa mana ba, dama a cikin aljanna akwai abin da baka taɓa ji ba, akwai abin da baka taɓa gani ba, zuciyarka da zuciyar duk wani mai tunani ba za ta taɓa kawowa ba sai a aljanna idan an je. Muna fatan ya Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su mori wannan ni'ima mai girma insha Allah. To idan muka ɗan ƙara gaba, muka je ga wani mawdu'i shi ma da yake da alaƙa da kayayyaki da 'yan aljanna suke amfani da shi ko hidindimu da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu a cikin aljanna. To za mu zo mu yi magana a kan wato masu yi wa 'yan aljanna hidima a cikin aljanna kenan. Wato Allah Maɗaukakin sarki wato ya tabbatar da cewa gidan aljanna ba gida ba ne na wahala da kuma jin jiki. Kamar yadda 'yan aljanna suke gode wa Allah, suke cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana daral muqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Gidan aljanna, kamar yadda 'yan aljanna ke gode wa Allah da ya gada musu da wannan gida da za su zauna zama na dindindin, zama na har abada, ba gida ba ne na wahala. Suna zaune a ciki suna morewa, babu wata wahala da ke damunsu, wahalar jiki da kuma wahalar zuciya duk babu a cikin aljanna. To daga cikin hidindimun da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu, akwai wasu yara da Allah ya halicce su a cikin aljanna don su zama masu hidimta wa 'yan aljanna, ya kasance 'yan aljanna suna ganin su suna ɗeba kewa, sannan suna cikin farin ciki. Ko a duniya mutum yana son yara, a ce ga yara tare da shi suna zagaye shi, wannan ya hau kan shi, wannan ya sauka, wannan ya yi nan, ana kai tsaya nan, kai tsaya can, duk ba wahala ake ba kuma ba damuwa ake ba, farin ciki ne ake, suna ɗebe wa mutum wato takaici, sun zama mushi wato hasken zuciya da kuma hasken ido. Ko a duniya kenan. Wanda Allah bai azurta ma da ɗa ba, sai ku ga cewa har so yake a yi ƙoƙari a bashi wato amanan wani yaro ko ya riƙe shi, ya yi adopting ɗin shi, kamar yadda turawa wani lokaci suke yi, su riƙe ɗa. Mu kuma musulmi mu yi shi yadda ya kamata, ba za mu je mu sayi ɗa ba.
Amma za ka iya ɗaukan ɗan ɗan uwa, wani zai ce a bashi ɗan ɗan uwa ya zo ya riƙe shi ya zauna gaban shi, sai ya dinga ji kamar ɗan shi ne da ya ringa ɗeba kewa da shi. Ma'ana yana ganin shi yana jin daɗi. A cikin aljanna sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanaji waɗansu irin yara da za su dinga yi wa 'yan aljanna hidima, suna kai komo a tsakankaninsu. Ya siffanta su da cewa yara ne masu kyawun gaske cikin shiga mai kyau da kuma tufafi mai kyau, da ka gansu kaga abin da zai faranta maka rai. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa yatufu alaihim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. A wata aya yake cewa wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura. A cikin aljanna akwai waɗansu yara wanda yake suna kewayawa a kan 'yan aljanna. 'Yan aljanna na zaune a majalisinsu ko a gidajensu ko a ɗakunansu, waɗannan yara suna kekkewayawa a kansu. Kai da kaga waɗannan yara saboda kyan da suke da shi, yadda suka barbazu a cikin aljanna, a cikin filayen aljanna, wannan na can, wancan na can, suna ɗauke da kofuna da wasu abubuwa, kai ka ce lu'ulu'u ne wanda yake an watsa shi, lu'ulu'u mai matuƙar haske mai ban sha'awa. Haka zaka ga waɗannan yaran shekarunsu kusan ɗaya, sannan kuma masu dawwama ne a yanayin yadda suke, ba su tsufa, ba su canjawa, yanayin halittunsu ɗaya, mukhalladun. Haka Allah Maɗaukakin Sarki zai dawwamar da su a wannan sura da suke mai ban sha'awa, wadda za ta dinga burge 'yan aljanna, suna musu hidindimu a cikin aljanna. Sannan a wata aya Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Waqi'a yake cewa wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Waɗannan 'yan yaran nan na cikin aljanna za su dinga yawo akan 'yan aljanna, suna musu hidindimu, suna ɗauke da kofuna nau'i nau'i, na giya ne, na ruwa ne, na zuma ne, suna yi musu hidindimu. Wanda yake kofunan nan, kamar yadda muka faɗi, akwai kofi mai buɗaɗɗen baki wanda babu hannu tare da shi. Ko a duniya muna da irin waɗannan, sai ku ga akwai stainless steel kofi mai kyalli amma bai da hannu. Hakanan za a ɗauka kana sha, shi kanshi abin da kake sha ba damuwa kai da shi ba wani lokaci, amma saboda kwalliyan wannan kofin mai kyalli. To a cikin aljanna Allah ya tanade su ga 'yan aljanna. Sannan ga kofi mai hannu da za ka riƙe, sannan kuma ga hanci da za ka ɗura abin da kake so ka ɗura, ko na shayi ne a duniya kenan. To a barik ɗin nan mai gurin riƙewa kenan, sannan yana da hanci. A cikin aljanna akwai nau'i nau'i wanda Allah kaɗai ya san irin shi a cikin aljanna, da kuma kofi mai ɗauke da giya da dai sauran abubuwa za su dinga yawo akan 'yan aljanna da waɗannan abubuwa don hidima gare su. Yan uwa, ina gani kafin mu ci gaba ya kamata mu ɗan je hutu na rabin lokaci, daga baya sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina fatan ba za ku yi nisa ba.